Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So. Kashi na 16 wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan ido gaba ɗaya ya koma kan Girani ne. Jan numfashi Girani ta yi ta mayar da kallonta kan Haidar, ta kira sunan shi. Na'am ya amsa, na sani ba tun yau ba kuka daidaita kanku da ‘'yar uwarka, na san kuma wannan shi ne lokacin da ya dace, ya kamata mu san abin yi, duba da abin da ya faru wancan lokacin. Ba wai karatun ne ban son su yi ba, sai dai na fi son kowacce ta yi a ɗakinta hankali zai fi kwanciya. Allah ya albarkaci rayuwarku ya ba da zuri'a ɗayyiba. Kuma sai ku tsai da lokacin da kuka ga ya dace a yi bikin auren naku. Amin mun gode, Allah ya ƙara nisan kwana, ya faɗa a kunyace yana kallon ƙasa. Amin Aliyu, Allah ya yi muku albarka. Nan gaba ɗaya iyayen su ma suka haɗa baki suka amsa da amin. Kallon Suwaid da Arif Girani ta yi tana tunanin ta kan wa za ta soma don su duka biyun ta san 'yan rigima ne ba kaɗan ba. Da ƙyar ta gyaran murya ta kalli Arif ta ce Arif. Ya sai amsa yana kallonta ba tare da wani tsoro ba. Tun a nan Ammu ta san zai tafka rashin hankalin nasa. Ga shi ya ƙi yarda su haɗa ido da ita. Sai ka ji ɗaurin aurenka da ƙanwarka ko? Eh wai haka na ji liman ya faɗa. Ba wasa a tattare da shi ya ba ta amsar. Murmusawa Girani ta yi ta ce lamarin aure ya wuce wasa, don haka ba wai ba ne ba. Maganar gaskiya yanzu 'yar uwarka ce ta zama matarka. Cikin rainin hankali ne yake maimaita mata kuma cike da rainin wayo. Yanzu Girani har kina tunanin wannan abar za ta iya da ni? Ba ma haka ba, ni a tsari na gaba ɗaya ban shirya ra'ayin auren ƙaramar yarinya ba. Ya kamata tun wuri ma a san abin yi, don ni ban karɓi wannan ɗaurin auren ba da aka yi. Don haka ma ku daina kawai. Bai ƙarasa maganar da yake ba ne cikin tsawa aka ce shashasha ka rufe mana baki kafin na saɓa maka a nan, waye sa'anka? To bari ka ji, aure ya riga ya ɗauru kuma ka yi kaɗan ka warware shi, ko da kuwa hakan na nufin mutuwarka. Uban naka ma da kake taƙama da shi ya amince da auren, balle kai wani shashasha mara kunya. Allah ya sa ka ƙara magana sai na yi mummunan saɓa maka. A cikin su ka je ya yi magana ko kaifin su ka yi. Ya isa Sadiya haka, bai kamata a tursasa shi ba, ai ba dole za a yi mai ba, dole a haɗa da rarrashi ko? Girani ta yi saurin katse ta. Ci gaba da faɗin abin da kake faɗa muna jin ka. Ya buɗe baki zai yi magana suka haɗa ido da Abu, yadda ya ga fuska Abu ne ya sa ya yi shiru ba tare da ya shirya ba. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya, kuma idan kun gama daidaitawa ku yi magana. Nan ma duk a tare iyayen suka furta da amin. Har wannan lokacin 'yan matan an rasa mai magana, sai zara ido kawai suke kamar munafukai. Muna iya cewa Lubna ta yi farin ciki da wannan auren, duk da bata ji daɗin abin da ya yi ba. Tun ranar da ta soma sanya shi a ido ita ma ta ji tana son shi. Idan ka kalli fuskar Suwaid dole ya baka tsoro don samsam babu annuri a fuskar shi saboda tsabar so yake ya nuna cewa shi fa bai ji daɗi ba. Kowa kam ya maido da kallonsa ne kan Suwaid. Nan take kuwa iyayen suka ɗan tsorata da lamarin. Yaran kuwa gaba ɗaya tausayin Safuwa ne ya kama su, ba ma kamar Sayid da kukan nasa ya daɗu. Dariya ya so ba Girani amma ta matse. Suwaid ta kira sunan shi.
Shiru ya mata, shi bai amsa ba, bai kuma ɗago ba. Ta sake nanatawa a karo na biyu da wata irin murya da kowa ya kasa gane me take nufi ya ce, "Na'am." Sai ka ji an ɗaura aurenka da Safuwa. A birkice ya ɗago kai ya ce, "Me?" Yana ma nufin ya ce shi bai san haka ba. Na san kaji, don haka ba sai na maimaita maka ba. Kar ku damu, akwai dalili na na yin hakan wanda ba zan faɗa ba sai nan gaba. Miƙewa Safuwa ta yi, jikinta na tsananin rawa, ta fashe da wani masifaffen kuka. "No please Granny, kar ki min haka. Ba na son shi, na tsane shi. Ba na son sake ganin wannan muguwar fuskar tashi. Ko ganinsa ba na son yi, Yaya Sayid nake so. Yaya Sayid, ka faɗa musu kar su raba mu, muna son junanmu. Da na zauna da Yaya Suwaid na gwammaci na mutu babu aure. Ba na son shi, ba na son ganin shi." Wani irin tashin hankali ne ya riski Suwaid, me yasa Safuwa ta tsane shi haka? Me yasa kuma take maimaita ta tsane shi? Shin ba ta san yadda yake mahaukacin son ta ba ne? Ni kam na ce alhamdulillah, haka ake so a yi. Duk muguntar da yake mata wato baya gani sai yanzu zai faɗa haka. Nan dai Suwaid ya ci gaba da zancen zuci, me yasa ba za ta gane makahon son da nake yi mata ba? Lokaci guda kalamansa na ranar suka soma dawo mata. Kar ki yi tunanin da wani manufa zan aure ki. Zan aure ki ne don na musguna a rayuwarki. Ke da farin ciki kun rabu kenan har abada idan aka ɗaura mana aure. Ban taɓa kallon ki a matsayin 'ya mace ba balle ki yi tunanin kowane abu naki ya ja hankalina nake son na aure ki. Zan ta musguna miki ne har ƙarshen rayuwarki. Wani bala'in tsoro ne ya dira mata nan take kuma zuciyarta ta yi mugun harbawa. Jiri ne ya soma ɗibanta, ta tafi da baya za ta faɗi. Wata ƙara aka ji na fashewar center table da kanta ya yi wani mugun buguwa da shi, nan take jini ya wanke fuskarta gaba ɗaya. Ƙara Sayyada ta ƙwala cike da tashin hankali ta yi kan Safuwa, amma ina, ko motsi ba ta yi ba. Hannu ta kai da sauri ta jiyo yadda zuciyarta take harbawa a hankali a hankali. Faɗin tashin hankalin da kowa ya shiga bare ba zai iya faɗuwa ba. A hankali komai na jikin Sayid ya daina amfani. Kawai sai sumammen jikinsa kawai aka ga ya faɗi. Da sauri Haidar ya yi kansa yana taɓa shi, amma ina, babu alamun nasara. Tare da Suwaid suka yi saurin ɗaukansa suka wuce mota, Arif kuma ya ɗauko Safuwa da kanta ke ta zubar jini. Rigarsa ya cire ya naɗe kanta, nan take aka wuce Aminu Kano Teaching Hospital da su. Suna nan suna safa da Marwa ne a cikin asibitin, ragowar family ɗin suka iso. Bayan minti 30 aka turo Sayid a stretcher ne zuwa ɗakin hutu. Fuskar nan tashi kana gani babu alamar walwala a ciki. Lokaci guda duk ya fice a hayyacinsa. A hankali a hankali yake sauke numfashi yana baccin wahala ya ɗauke shi. Yayin da ruwan da aka ɗaura masa ke shiga jikinsa a hankali. Jugum-jugum suka yi su duka, kowa da abin da ya kawo a cikin zuciyarsa da kuma tunanin halin da Safuwa take ciki. Tunda dakto ya tabbatar musu damuwa ne ya sa Sayid ya yi haka. A can kuma sosai likitoci suka tsorata da lamarin Safuwa don sun yi iyakar ƙoƙarinsu amma abin ya gagara. Duk wani rauni da ta ji an yi treating ɗin shi. Yadda aka naɗe kanta ne duka da bandeji sai ya fi komai baka tsoro. Da taimakon Allah da taimakon oxygen ne suka samu dawowar numfashinta. Tura ta ita ma aka yi a kan stretcher zuwa ɗakin da Sayid yake aka kwantar. Sannan doctor ya musu bayani dole sai ta farka za su san halin da take ciki don suna ganin kamar ƙwaƙwalwarta ya haɗu da jini. Kiran sallar la'asar ne ya sa mazan wucewa toilet yayin da matan kuma suka soma layin shiga toilet domin ɗaura alwala. Sai bayan sallar magariba ne Sayid ya farka da fuskar Safuwa ya soma cin karo nan take kuma ya soma tuna abin da ya faru. Kuka ya fashe da shi yana dafe saitin zuciyarsa da ke mugun zugi. A hankali Suwaid ya haura kan gadon cike da tsananin tausayi ya ɗaura kan Sayid a cinyarsa yana tausan shi. Ƙanƙame Suwaid Sayid ya yana Sauke numfashi a wahalance. Cikin muryar kuka yake cewa, "Aki, me yasa? Shin ban cancanci ta zamo matata ba ne? Me yasa za su raba mu?" Rintsa ido ya yi yana murza kanshi da ke tsananin sarawa a kan cinyar Suwaid. Haɗe hannunsu waje ɗaya Suwaid ya yi, ya ƙanƙame, hawaye na kwaranyo masa sosai. A hankali ya buɗi bakinsa ya ce, "Aki, don Allah. Komai zai daidaita insha Allahu, Safuwa taka ce, za ka aure ta." No Sayid ya faɗa cikin ƙarajin da ya mugun firgita kowa. "Safuwa ta haramta a gare ni, ina son ta amma ta riga ta yi min nisa. Aki, kai min alƙawari ba za ka ci gaba da cutar da ita ba. Kai min alƙawarin duk halin da za a shiga ba za ka ci gaba da nuna mata irin halin da kake nuna mata ba. Ka riƙe ta amana. Aki, ina son ta. Ina kuma ƙaunarta amma ƙaddara ta raba mu. Don Allah kai min alƙawarin ba ta kariya daga kowace cutarwa." Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya sa shi yin shiru yana damƙe saitin zuciyarsa. "Na yi alƙawari Aki insha Allah, kuma ba zan karya maka alƙawari ba. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi Aki." A hankali ya miƙe daga kan cinyar Suwaid. Ya miƙe da ƙyar, dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa ya yi, ya soma tafiya yana haɗa hanya. Tambayoyi aka shiga jifansa da shi, amma ya biris da su duka ya fice. Kifa kai Suwaid ya yi a kan gadon yana kuka, kuka mai firgitarwa kuwa. Saboda wannan son kan nashi da ya yi, ba zai taɓa yafe wa kanshi ba idan wani abun ya samu ɗan uwanshi. Sai da ƙyar ya iya ya fice daga asibitin gaba ɗaya ba tare da ya san inda zai je ba. Yana fita ne ya yi saurin tare a daidaita sahu ya shiga, bai san ma inda za a kai shi ba, kawai ya ce ya yi gaba da shi. Haka duk aka fito ana neman shi, amma lokaci ɗaya kamar aljani duk ya ɓace musu da gani, nan hankalin kowa ya shiga tashi. Shi kuwa Sayid ba abin da yake mai yawo a kansa illa lokacin da yake yi wa wani abokinsa faɗa a kan shaye-shaye, yake cewa ba zai gane ba ne, amma duk sanda yake cikin wata damuwa da ya rasa yadda zai da ita, kawai ya fara shaye-shaye zai ji sauƙi. A hakan kuwa ya wuce Mazida Club. Ya ba shi kuɗinsa ya shige kulob ɗin, wuri ya samu ya zauna cikin ƙunar zuciya yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ko da aka yi mai oda ya iso, taɓawa ya cike da tsoro. Glass cup ya ja na wine ya rintsa idanu ya soma sha. Sai da ya shawu iya shawuwa sannan wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Haka Sayid ya koma rayuwa abin tausayi yayin da shaye-shaye ya zama masa kamar ruwa. A kulob ɗin ya yi wani aboki wanda ɗan iska ne shi, haka ya taka rawar gani wajen gurɓacewar Sayid. Can gida kuwa gaba ɗaya hankula a tashe suke game da ɓatan Sayid, don tun da ya fice daga asibitin ba su sake ganin shi ba. Momi kullum cikin kuka take yi da addu'a Allah ya kare mata tilan ɗanta a duk inda yake. Safuwa sai da ta yi kwana 3 ta farka, kuma babban tashin hankalin gaba ɗaya ta manta da komai. Lokacin da aka haɗa ta da likitan ƙwaƙwalwa ne yake shaida musu gaba ɗaya ta yi losing ɗin memory ɗinta, babu abin da za ta iya tunawa. Faɗar tashin hankalin da suka shiga ma ɓata lokaci ne, amma likita ya nuna musu nan da wata 6 insha Allahu za ta iya tuna komai. Amma hakan zai faru ne idan ta samu kulawa. Tun da Suwaid ya ji halin da Safuwa take ciki ya kasa zuwa dubanta saboda tsananin tashin hankali da tsoron halin da zai ganta, don dokta ya ce duk wani abin da ke tsorata ta da ɓata mata rai a guje shi. Yana kwance ya zura silin ido, banda hawaye babu abin da yake, don tun da al'amarin ya faru ya zama mai raunin zuciya. Duk wani masifa da bala'i da haɗe rai da yake yi ya daina, sai muskilanci da ya ci uban na dama. Ƙarasowa Haidar ya cike da jimami ya zauna kusa da shi. "Ina ɗan uwana, kun gan shi kuwa? Wani hali yake ciki?" Ya soma da jifansu da tambaya. Girgiza kai Haidar ya cikin wani yanayi da yake nunin har yau babu nasara. Kuka ya fashe sosai ya ƙanƙame Haidar abin tausayi.
Rasa abin yi Haidar ya yi kawai ya jona shi suka yi ta yin kukan tare. Sai da suka yi mai isarsu sannan ne suka sake shirya suka fice nemansa. Har bayan isha suna yawo amma babu Sayid ba lamarinsa. Suwaid duk ya lalace ya fita daga cikin hayyacinsa. Duk wani girman kai nashi yanzu babu shi. Kai tsaye asibiti Haidar ya wuce da su. Kallon tsoro Suwaid ya bi shi da shi ya ce, Aki don Allah ka kai ni gida ba zan shiga ba. Cike da haushi Arif ya ce, idan ba ka yi ba, ai ba za a ce kai mugu ba ne ba. Fi sabilillahi matarka na asibiti, amma har yau ka kasa zuwa dubanta. Ina alkawarin da ka ɗauka, shin ka fara cikawa ko karyawa kenan? Arif don Allah ka bar faɗan haka, tsoro nake ji. Duk tsawon lokacin nan fa Safuwa a matsayin dodo take ɗauka na, wani mugu. Ta yaya kake tsammanin zan iya tunkararta ba tare da na ji tsoro ba? Ka kwantar da hankalinka kawai, cewar Haidar. Ko da suka iso asibitin sai da suka yi da gaske suka samu ya bi su. Rintsa idonsa ya yi lokacin da za su shiga ɗakin. Safuwa na zaune da teddy ɗinta tana wasa kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. A yanayin da take dole ta baka tausayi, don ita tsakaninta da Allah wasa take. Mami sai fama take da ita ta zo ta sha cornflakes nata da ta haɗa mata, saboda shi ta fi so, amma ta ƙi, kawai ita wasa take. Ɗagowar da za ta yi ne idonta suka sauka a cikin na Suwaid. Wani razanannen ƙara ta fasa ta yi cilli da 'yar tsanar da take wasa da ita ta faɗa jikin Mami ta ƙanƙame ta tana faɗin dodo ne don Allah ya fita. Duk yadda Mami ta so ta nutsu ta ƙi, dole ta rungume ta cike da tausayin saboda abin da ta tsiro da shi kuma yau. Baby ɗaga kanki fa ki gani babu dodo ya tafi, dodon ya tafi, cewan Mami. Tana ɗagowa a hankali ta ɗago, ai tana ganin Suwaid ta fasa ƙara da ya fi na da. Tana faɗan wallahi bai tafi ba. Tashin hankali Suwaid ya shiga a ruɗe ya ƙaraso ya ce, Baby tashi ki ga ba wani dodo. Muryarsa na sake razana ta yayi, don haka ta shiga ƙwalla ƙara kamar ba gobe tana ihu. Sake maganar da Suwaid ya yi ne suka ga gaba ɗaya jikinta ya sage. A firgice Mami ta ce, Arif ka kira Dartun. Da sauri ya fice suka dawo a tare. Labarta masa komai Mami ta ya juyo yana kallon Suwaid ya ce, wannan shi ne dodon da take faɗa. Duk yadda aka yi kafin rashin lafiyarta yana tsorata ta. Don haka daga yau kar ya sake zuwa inda take. Idan ba haka ba kuma zai dinga wargaza mana aiki ne. Ko gida kuka koma ku hana shi dosa inda take. Daskarewa Suwaid ya yi a wajen nan take ya soma rera kuka kamar wani ƙaramin yaro wanda kowa ya kasa gane kukan menene, Granny ce kawai ta fahimta. A hankali ta miƙar da shi suka fice daga ɗakin. Wasu kujera suka samu suka ta jawo musu suka ƙarasa suka zauna, sannan ta soma da lallashi. Sai dai yadda take lallashinsa amma ina tuna kalaman da likita ya yi a kansa ne yake sa shi kukan nasa yake daɗuwa. Cike da damuwa Granny ta soma magana, ka ga ba wannan abin tuntuni nake jiye maka. Shi nake jiye maka, yanzu ba gari waya tun ba a je ko'ina ba ka fara girba abin da ka shuka. Ba baki nake maka ba, amma wallahi in dai alhakin Safuwa da ka ɗauka ne kaɗan ma ka fara gani, za ka ce na faɗa maka. Kuka ne wanda ya fi na da ya fara. Ta ce ai wannan kukan kaɗan kake yi, sai nan gaba ma za ka yi wani. Granny please mana, ba za ki iya ganin yadda nake shan wahala ba ne. Ko da yaushe cikin nadama nake. Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na aikata. Don Allah kar ki bari su hana ni ganinta. Wannan ita ce kaɗai hanyar da zan bi na iya rayuwa. Ya ake so na yi da rayuwata babu mutane biyu da nake daraja su a rayuwata. Babu Sayid kuma a ce Safuwa ma ana ƙoƙarin raba ni da ita. Ba zan iya ba, zuciyata za ta iya bugawa, ni kaɗai na san yanzu yadda nake ji.
Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya sanya sa yin shiru. Sosai ya ba wa Granny tausayi, don haka ta jawo sa jikin shi tana rarrashi. Sai da ya mai isar shi sannan ya sallama, ya tari Napep ya shiga zuwa ɓoyayyen gidansa. Wannan shi ne karo na farko da ya taɓa shiga gidan cikin ɓacin rai da kuma sarewa a rayuwar shi gaba ɗaya. Yana shiga falon ya rage suturar jikinsa, ya zumo daga shi sai short da singlet. Ya baje a kan kafet ya dafe zuciyar shi da ke zugi. Nan take irin abubuwan da ya dinga yi wa Safuwa ya dinga dawo masa. Yana jin wayarsa na ringing amma ya yi banza da ita. Ya ɗauko abubuwan nasa ya fara tattalawa a cikinsa. Haka kam rayuwa ta ci gaba da tafiya. Suwaid ya sake zuwa har sau huɗu, amma abin da yake faruwa ne yake ci gaba da faruwa. Da haka likitocin suka dakatar da shi daga shiga asibitin ma gaba ɗaya. Tsakanin shi da Sayid yanzu ko ni na kasa gane wane ne ya fi birkicewa, don yadda suka mai da shaye-shaye kamar ibada. Sayid bai tsaya iya wine ba, hatta su codeine, cocaine, sigari da makamancinsu sha yake shi, duk abin da ya samu ma tula a cikinsa yake. Hakan kuma ya faru ne ta sanadiyyar abokin da ya samu a kulob ɗin mai suna Huzi, shi ne yake ƙara birkita shi. Yau ma kamar ko da yaushe suna zaune a cikin kulob ɗin. Cocaine ne a hannunsa sai shaƙa yake yana lumshe ido. Hakan ne zai shaida maka ba ƙaramin jin daɗin abin da yake yi yake ba. Ya yi baƙi ya rame gaba ɗaya, leɓɓansa kuwa sun koma baƙi tsabar zuƙar sigari da yake. Wata jarababbiyar yarinya ce da take ta farautar shi ta ƙaraso inda suke. Kallo ɗaya in kai wa shigar nata ba za ka so ka ƙara ba saboda da ita da babu duk ɗaya. Faɗawa jikin Sayid ta tana masa wasu shaiɗanun abubuwa masu rikitarwa. Tun yana share ta ne har gaba ɗaya ya giving up. Ɗaukan ta ya yi cak suka wuce wani ƙaramin ɗaki da suka yi renting a ciki. Kan gadon ya ajiye ta, ya soma romancing ɗinta. Yana ƙoƙarin aikata abin da ba halinsa ba ne fuskar Safuwa ta shiga yi masa gizo, tana kuka sosai. Ture yarinyar ya yi daga jikinsa ya faɗa toilet ya maida ƙofa ya sa lock ya zame a bakin ƙofar. Yana kuka kamar yau ne ya fara. Ya fara kuka ma a duniyan nan. Me yasa za ka yi wa kanka haka? Me yasa ba za ka yarda da ƙaddara ba? Bayan yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau, yana ɗaya daga cikin ginshiƙan musuluncin gaba ɗaya. Yana magana shi kaɗai yana kuka. Wani abu ya ji ya toshe masa maƙoshi nan take, tari ya sarƙe shi, ya soma ba ƙaƙƙautawa yana fitar da baƙin jini. Har da guda-guda ma. Ya daɗe a cikin wannan mawuyacin halin sannan ya zame a ƙasan toilet ɗin yana kokawa da numfashinsa. Ya fi minti 30 sannan ya iya ya miƙe cike da tsananin azabar zafi da zugin da zuciyarsa yake. Ya tsarkake jikinsa ya gyara gurin ya fito, bai ganta ba kuma bai damu ba ya fito. Kawai ya samu Huzi ya ce mai zai koma gida. Ba yadda Huzi bai yi da shi ba ya zauna amma ya ƙi. Ko da ya je gida a bakin gate ya zauna ya rasa ta ya zai shiga. Bai san da wane ido zai kalli iyayensa ba da 'yan uwan shi. Kuka ya saka tuno da yadda ya mai da kansa a cikin 'yan satuttuka amma ya mai da kanshi kamar wani kare. A hankali Suwaid ya fito mutuwar tsaye yana kallon Sayid da ke kuka. Yana ɗaga wa ido ne idonsu ya sarƙe da juna kowannensu sai da zuciyarsa ta buga saboda rama da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa da ya bayyana a tattare da su gaba ɗaya. Kamar wani shashasha Suwaid ya taka ya isa inda Sayid yake ya miƙar da shi ya rungume shi yana kuka. Cak Sayid ya nemi kukan nasa ya rasa yana shakkun anya kuwa wannan Suwaid ne da ya sani yake kuka haka. Kuka Suwaid ke yi sosai ya ƙanƙame Sayid sannan ya soma magana. Aki ka bani tsoro fa, don Allah kar ka sake tafiya za ka kashe ni da wannan tafiyar taka. Na yi missing ɗinka, me yasa za ka tafi ka bar mu?
Zamewa ya a ƙasa yana roƙon Sayid yana kuka. Sosai da sauri Sayid ya ɗago shi cike da tausayin ɗan uwan nasa, shi ma ya sanya kuka. Ganin an soma taruwa kallon su ne suka shige gida. Faɗa ya sha sosai inda ya nemi tuban iyayen nasu. Lokacin da ya samu labarin matsalar Safuwa ne ya sake samun wani attack ɗin. Ya yi kuka har ya gode wa Allah, amma abin mamaki da ya je dubanta maƙale masa ta yi. Hakan suka ɗauke ranar gaba ɗaya a tare. Su yadda ke leƙen komai ta taga. Ganin yadda Safuwa ke shiga jikin Sayid kishi ya sa ya bar asibitin. A ranar sai da ya yi shaye-shayen da bai taɓa yi ba. Har tsautsayi ya sa ya taɓa wani ɗan iska suka haɗu da 'yan daba suka yi wa Suwaid wani mugun duka kamar zai mutu. A hannun Dr. Alkasim ya tsinci kanshi bayan kwana 2 da faruwar lamarin, inda dakta ya tsorata da sosai cewa idan bai rage shaye-shaye ba sai ya faɗa wa su Abba. Haka dai har aka sallamo ta suka dawo gida. Ganin halin da Suwaid ke shiga ya sa Sayid ya rage zuwa gurin Safuwa, amma haka za ta yi ta ihu ita sai an kira mata shi, in ba haka ba kuma babu kwanciyar hankali gaba ɗaya a gidan. Gaba ɗaya sai da aka kwashe hotunan Suwaid daga sashin Mami don a nan ake jinyarta saboda razana ta suke. Duk abin nan da ake Sufiyan bai sani ba saboda shi ma yana can cikin mawuyacin hali sakamakon harbinsa da aka yi a kafaɗa. Saboda an tura su wani gari don su ba garin kariya saboda tashe-tashen hankula da ake yi. Yaya Sadiq ne kawai ya sani kuma ya roƙe shi da kar ya faɗa wa kowa. Ganin halin da yake ciki ne ya sa ya ƙi faɗa masa halin da Twini ɗinsa take ciki. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.